Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar maza, kashi na 15. Hawaliya ce ta fito ita da ƙawar tata tana faɗin, "Ke Ruma, tun ɗazu nake ta jira ki da amma kika ƙi komowa." "Ke ƙyale ni, kallon dokuna nake." Kawar Hawaliya wadda suke yan uwa da Taraki ta ce, "Mu je to, sai mu kalli kilisa." Suka fita daga cikin gidan gaba ɗayansu. Kan baranda wani gida suka je suka tsaya suna tsimayen a fara kilisa. Abin yana burge Ruma sosai da sosai. Duk wanda ya zo wuce sai ta ɗaga masa hannu tana tsalle. Dan da suke wuce babu wanda ta kira sarki sai da ya zo wucewa tare da ango. "Sarki mai koriya alkyabba, a dawo lafiya! Dan Allah ka bani kyautar doki, ko kuma ka ɗana ni akan dokinka." Gaba ɗaya aka jiyo ana kallon Ruma, mutanen wurin suka hau dariya. Shi kansa Jamil da yake ango, da sauri ya ƙara rufe fuskarsa da rawani yana murmushi, don saura kiris dariya ta ƙwace masa. Adam ko sake tsare gida ya, kasancewar dama can ba mai yawan fara'a ba ne. Jin muryar Ruma yake a wani abu daban. Anya mutum ce? Kamar zai juya domin ganin fuskarta, sai kuma ya fasa, ya sake rufe fuskarsa da rawaninsa ya gaba. Ƙawarta Huwaila ko ɗan zaro ido tai, ta ce, "Ke kin san waye wannan kuwa?" Ruma ta ce, "Ba shi ne sarkin ba?" "Ba sarki ba ne ai, ɗan gidan marigayi Galadima ne da ya rasu. Sunan sarki ne da shi. Takawa ake ce masa. Wallahi kika bari ya kamo ki sai kin gaya mutanen garinku. Baki san yadda muke jin tsoronsa ba a family ko? Su umman mu sun girme shi amma tsoronsa suke ji. Baya wasa da mutane." Bayan gama jin jawabin da aka yi mata, ta taɓe baki ta ce, "Tab, na gama yaya Umar. Ni ganin nake kamar na taɓa ganin sa ma. Ko a ina oho muni, na manta. So nake na ga fuskarsa." Dariya yarinya ta ce, "Ki zo wata rana mu je gidansa ko gidansu sai ki ga fuskarsa. Amma daga baya zan laɓe ki shiga." Ruma ta kwashe da dariya ta ce, "Ke da wasa nake miki, amma dai zan zo wata rana don ya ɗana na a doki." Yarinya ta dubu Waila ta ce, "To yaushe za ku kuma zuwa?" "Ke, ita fa Ruma ba a nan unguwar take ba. Zuwa ta yau za ta koma. A Ɗorayi take fa." "Haba, idan mun zo hawan sallah wata rana sai na zo gidanku." Roma ta yi murmushi ta ce, "Allah ya kawo ki, amma baki gaya mana sunanki ba." "Sunana Janna, ke kuma Ruma ko?" Roma ta jinjina mata kai alamar eh. Ta miƙa Ruma leda Viva ta ce, "Ga saƙonki." Roma ta karɓi leda ta yi wa Janna godiya suka tafi gida. Allah ya taimake ta Abdallah bai dawo ba sai bayan sallar magariba, sannan ya ɗauke ta suka tafi gida. Dan a hanya yake tambaya ta me a leda hannunta, amma ta yi mursisi ta rungume leda ta taƙi nuna masa har suka je gida. Sai da mama ta yi mita, "Abdallah, ka ɗauka min yarinya ka tafi da ita. Tun ɗazu nake zuba idanu in ga ta inda za ku dawo. Ka san da wuri take bacci kuma kun je kun yi dare." Abdallah ya ce, "Mama, wai dama kina son yarinya nan?" Mama ta buɗe baki. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "Dan ƙaniyarka in haifi ‘yar a ciki na kuma ka ce dama ina son ta? Ni duk cikin kuma waye bana so? Ai ban da hali irin na Ruma, san da nake mata ma daban ne. Kasancewa ta mace ɗaya tilo a cikin ku. Amma sanin halinta yasa wasu lokutan nake kamar bana son ta. Idan ba haka ba ta bara da za ta yi sai Allah." Ruma ta ce, "Kai, ban taɓa jin kin ce kina so na ba. Ashe idan na mutu zaki kuka." Mama ta ce, "Ke bayan da shiririta. Tashi ki sallar isha ki zo ki ci abincin dare, ki kwanta. Gobe idan Allah ya kai mu akwai makaranta." Roma ta tashi tana faɗin, "Ai ni yau ba abincin ki zan ci ba, na gidan sarauta zan ci." Mama bata ɗauki maganarta da muhimmanci ba, sai da ta ida da sallah ta janyo Biba tana farfito da abinci. Sai ta matsa mata da tambaya, ta ba mama labarin abin da ya faru. Abdallah ya ce, "Wallahi mama ban san ta je ba. Na ƙarasa na gaida abokanaina na tsohuwar unguwarmu ne, shine ta samu ta tafi. Yanzu da doki ya tattaka kike ce me?" "Doki bai taka ni ba sai abin arziki da na samu. Kun ga gidan sarautar nan? Wai gidan Turaki gaskiya suna da kuɗi. Mama, kalli kaza guda ta sako min fa. Kalli kayan gara. Ya ma suna wannan dunkulallen abin mai kamar kashi?" Ta yi magana tana nuna mama alkaki. Gaba ɗaya ko a jikinta, don ita bata ji a jikinta ta yi laifi ba. Mama ta yi zuru kawai tana kallonta da idanu. Ta gaji da faɗa akan halin Ruma, don haka ta yi shiru tana faɗin, "Allah shirya." Yanayinsa ne nuna amma cewar yana cikin damuwa. "Takawar ka lafiya babban mutum, basarake kuma jinin sarakai. Me yake faruwa ne?" Adam ya murmushi ya ce, "Ba komai Ammi, gajiyar bikin nan ce ta Jamil, kuma kwana 2 ban hau doki ba. Yau na hau doki, duk jikina ciwo yake." Ammi ta yi murmushi, a dole wai sai ya ɓoye mata akwai abin da yake damunsa. Da haka ta murmusa ta ce, "Shikenan.
Ka je ka ɗan watsa ruwa ka kwanta ka samu ka huta. Ya jinjina mata kai. Yana shirin tashi ta ce, yau takawa. Ni ko tun da ka dawo ka je ka gaida babarka? Take ɗan raguwa a nurin fuskarsa ya ɗauke. Ya ɗan ɓata fuska yana girgiza kai alamar a'a. To ka san dai ya kamata kai haka. Ba na son ƙananan maganganu. Tunda yanzu a gajiye kake kuma kana gidan, ya kamata in an jima ko da safe dai ka je ku gaisa, ka ce mata ka dawo. To, ya amsa a taƙaice. A can ko mama sai fama take da Ruma akan shirin makaranta, sai da ƙailaƙai take. Sai ta fara shiri sai ta tafi ban ɗaki yawon kashi, saboda ciye-ciyen da ta ya ɓata mata ciki. Mama ta kai matuƙar ƙulewa, don haka ta fara faɗa. Ruma koko a jikinta. Har ta ɗau jaka sai ga kira a wayar mama. Mama ta ɗauka tana yin sallama. Daga makarantar su Rumaisa ne, don Allah idan za ta taho a haɗo ta da wani babba daga gida. A ɗan ruɗe mama ta ce, lafiya? Wani abin tai? A'a, a dai haɗo ta da wani babba, ko babanta ko wakili. To shikenan, babu laifi, za ta taho insha Allah. Mama ta aje waya ta kalli Ruma. Ruma, me kika yi a makaranta? Ni kuma? Ni babu abin da nai. Ki gaya min tun kafin raina da naki su ɓaci. Wallahi mama, ni babu abin da nai. Amma aka ce ki je da wani babba? Anya Ruma kina da gaskiya? Ruma ta ce, ni dai wallahi ban san wani abu da nai ba. Mama ta gyaɗa kai ta ce, ai shikenan, za mu gani. Ta ƙarasa ƙofar ɗakin 'yan maza ta ce, waye ba zai fita yau ba a cikin ku? Wani ya zo ya je min makarantar su yarinyar nan. An kira ni an ce ta je da wani. Ya Ali ya ce, mai sunan baba dai ya tafi makaranta. Ni ma ina da lecture ƙarfe 12. Amma bara na zo mu je sai na ji menene. Ita kanta Ruma tunani take me yasa ake neman wani a gidansa a makaranta. Suna tafi a hanya da Aliyu yana mita. Kawai kin sa an katse min bacci na? Allah ya sa an ji wani rashin jin kika yi, na samu abin duka na zane ki. Ta turo baki. Ni dai na san ban yi komai ba. Wataƙila ma wani abin arzikin ne ake neman ku, amma kowa baya kyautata min zato. Ruma, aiki abin arziki bai karɓe ki ba. Sanin halinki ne ya sanya ake tsoron lamarinki. Suna tafi a hanya, yara da manya, mata da maza, kusan kowa ya san Ruma. Suna tafi ana kiranta tana ɗaga mutane hannu har suka isa makaranta. Ofishin headmaster suka je, Ruma sai rarraba ido take tana ciye-ciyenta. Aliyu suka gaisa da headmaster, Ruma ma ta gaida headmaster ta koma gefen Aliyu ta tsaya. Headmaster ya kalli Ruma ya ce, waye sallame ki jiya kika tafi? Ruma ta sunkuya da kai ba tare da ta ce komai ba. Headmaster ya dubi Aliyu ya ce, to a gaskiya kanwarka ce ko ƴarka ba ta jin magana. Sun samu saɓani da abokiyar karatunta. An yi musu sulhu amma bata ji ba. Sun kuma yin faɗa jiya ta karya ta a hannu. Kuma ta bi ta hanya ta dinga jifanta da dutse wai jifan shedaniya. To uwar yarinya ta ce ba za ta yadda ba. Yanzu haka tana division ta kai ƙara, suna jiran mu. Ka san ƙabilu wasu lokutan ba su da tawakkali, ba su san ƙaddara ba. Aliyu ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dan ubanki a garin ya kika kare in mutane kuma biki faɗa ba? Ruma ta zare ido ta ce, kai, inna lillahi, wannan ɗan dukan da ne mata ne ta karye? Zagi na fa ta zagi mama, ta da ke ni shekaran jiya wacan, amma aka bani rashin. Cikin tsawa Aliyu ya ce, rufe wa mutane baki. Sai ki tashi mu tafi, idan kulle ki za su kulle ki. Tashi mu tafi. Ai Ruma ko a jikinta ta tarɓane fuska. Haka suka tasa Ruma a gaba zuwa police station. Mama sai kiran waya take tana tambaya me ya faru. Aliyu ya ce mata babu komai. Ko da suka je police station suka tarar da Asiya an naɗa hannu, ga fuskar duk a kumbure. Ruma ta kalli babar Asiya, kujera bata ɗauke ta ba, sai wani banci aka saka mata ta zauna. Fuskarta ta sha uban tsago ƙwaya ƙwaya. Ruma ta sunkuya da kai tana so ta yi dariya. Suka nemi wuri suka zauna. Wani ɗan sanda ya kalli Ruma ya ce, yanzu wannan ce ta karya ta? Cikin gurɓatacciyar Hausa babar Asiya ta ce, shi ne ya karya dana wannan. Ke ni kika zana a allo ko? Ban fi babar ka kyau ba. Ka zana katuwar mace wai ni ne, kuma ka karya mini da. Wallahi ba zan yadda ba. Yaro ba tarbiya. Ruma ta ce, ni fa mace ce ba namiji ba. Kuma ita ta ce baba ta tsohuwa, kuma wallahi mama ta fi ki kyau. Dan sandan ya daka Ruma tsawa, amma ko gezau ta tsatsare shi da idanu. Ta tsuke baki tana ci gaba da zazzago madara a hannunta tana sha. Aliyu ya yi ajiyar zuciya, ya yi ƙasa da murya ce, wallahi idan baki nutsu ba sai na barki a wurin nan. Sai miki duk abin da suka ga dama. Kuma wallahi matan nan ta zauna akan ki sai dai buzinki. Ta waro ido ta ce, don Allah ka bata haƙuri. Ai sai na mutu idan ta zauna a kaina.
Aliyu ya gyara murya ya dubi ɗan sanda ya ce, "Dan Allah yallaɓai, a yi magana nan a kashe ta a yanzu." Ɗan sanda ya ce, "A'a, case na hannun DPO, sai ku jira ya zo." Aliyu da headmaster sai ba da haƙuri suke. Headmaster faɗi yake a samu a rufe magana, a kashe case ɗin tunda abu ne na yara. Amma Baba Asiya ta ce bata san zance ba, sai an biya 'yarta haƙƙinta. Aliyu suka ɗan fara hira da ɗan sandan da yake wurin. Ruma ko da sun haɗa ido da Asiya, sai Ruma ta zare mata ido. Aiko suka haɗa ido da babar, Ruma na zarewa Asiyan ido. Da haka ta taso tana tafa da kyar tana bala'i, ta zo kan Ruma. Ruma ta zabura ta miƙe ta haye bayan Aliyu tana ihu. "Wannan yaro ba shi da mutunci, ba shi da tarbiya wallahi, sai na yi shari'a da baban shi. Ya karya mini da kuma yana zare masa ido." Aliyu ya janyo Ruma daga bayansa, ya hankaɗa ta gaban Baba Asiya ce, "Ga ta nan. Ci ubanta tunda ba ta da kan gado." Ruma ta dinga kurma ihu tana, "Na shiga uku, don girman Allah ki yi haƙuri, ki yi min rai babanmu." Babu kunya Baba Asiya ta taso tana ƙoƙarin make Ruma. Ganin rashin dacewar abin da Baba Asiya ke shirin yi ne yasa ɗan sanda ya shiga tsakani yana ba Baba Asiya haƙuri. Ta hau ta dinga bala'i akan ko sisi ba za ta yafe ba, sai an biya kuɗin maganin da suka kashe. Aliyu faɗi yake, "Dan Allah yallaɓai, ka bari ta jibge ta yadda gobe ba za ta ƙara ba. A'a, gara dai a bata haƙurin, kada karyayyun su zama biyu." Ihu Ruma take tana faɗin, "Dan Allah babu mu ke yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba." A haka DPO ya sallama, gaba ɗaya hankalinsa ya koma kansa. Dan ɗan sandan ya kame tare da Sara a DPO. DPO ya ƙare masa kallo sannan ya ce, "Sannan ku." Aliyu ya ce, "Yawa yallaɓai, sannu da zuwa." Ruma ta durƙusa ƙasa ta ce, "Ina kwana?" "Lafiya lau baby girl. Me kike yi anan biki tafi school ba? Na ganki da uniform." Ƙarasuwa Baba Asiya ta yi tinkis tinkis. "Yallaɓai, shi ne yaron da na gaya maka jiya, ya karya mini yaro a school." Buɗe baki yana kallon Ruma, ya ce, "Ke kika karya musu ya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku shigo daga ciki mai magana." Suka shiga ofis ɗin DPO, Ruma sai makalewa take yi a bayan Aliyu. Sai wani sun da kai take karsa haɗa idanu da Baba Asiya. Tunda suka shiga Baba Asiya take mai da yadda aka yi tana masifa. DPO na mamakin yadda aka yi Ruma ta iya karya wata. Sai da ta gama bambamin bala'inta, sannan ya dubi Ruma ya ce, "Yarinya kirki, zo nan." "Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka kai na prison." Ruma ta yi magana tana tauna kwakwa a bakinta. Ya yi murmushi ya ce, "Ba prison zan kai ki ba, magana za mu yi." "To rantse." Kallon Ruma suka yi gaba ɗaya, wai DPO take cewa ya rantse. Aliyu ya ce, "Yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri, yarinya nan ba ta da cikakken hankali, magani ake nema mata." Ta yi farar ta ce, "Wallahi lafiya ta ƙalau." Aliyu ya kai mata duka ce, "Ni ne nake miki ƙarya?" DPO ce, "Na fuskanta. Zo ki jikin ji baby girl, magana za mu yi." Ruma ta ɗan matsa gaban teburinsa amma ta ki ƙarasa inda yake. "Garin ya aka kika karya mata hannu?" Ruma ta ce, "Kana kallon wrestling?" Ya ce, "Sosai ma kuwa. To a nan na koyi ƙarfi, kuma yayyena fa maza ne, su bakwai ne, ni ce ‘yar auta a gidanmu. Ina da ƙarfi sosai, irin yadda Shemus yake a wrestling na gwada. Ban zaci ana karyewa ba wallahi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga kaɗan daga cikin rashin fa'idar kallon irin waɗannan abubuwan da yara ke yi ko? To me haɗa ki da ita kika karya mata hannu? "Zane ta min a littafi na, ne mata magana ta yaga min littafin. Na rama, shine ta dinga zagi na tana yi min ashar. Ni kuma bana zagi. Ta ce wai baba ta tsohuwa. Shine ni kuma na zana baba sa a allo. Ta dake ni kuma aka bani rashin gaskiya. Ni kuma washe gari na rama. Ina ga aljanuna ne suka tashi ne mata irin na 'yar wrestling. Amma wallahi ban san za ta karye ba. Raina ne ya ɓaci sosai." Headmaster da tunda aka zo bai ce komai ba sai girgiza kai kawai yake. Dan ya rasa ma me zai ce. Bai taɓa zaton haka Rumaisa take ba. Sai a lokacin ya numfasa ce, "Yanzu dai tunda sabga ta ɓaci, a yi ƙoƙari a sulhunta, kowa ya haƙuri." Babar Asiya ko kallon Ruma kawai take. Yadda take bayani da confidence tana ciye-ciye kuma aka rasa mai tsawatar mata. Sai ma nema ake a goyi da bayanta. DPO ya ƙara kallon Ruma ya ce, "Matso nan kusa da ni 'yata. Magana za mu yi." "A'a, ba na zama kusa da maza. Huzaifa ya ce idan na zauna a kusa da maza haihuwa zan yi, kuma korata za a yi daga gidanmu. Idan aka kore ni kuma ban san inda za ni ba. Ran nan ma Allah ne ya taimake ni da Malam Habibu ya taɓa min hannu ban haihu ba. Mama ta ce lafiya ta kalau, ba ni da ciki." Ba ƙaramin dariya Ruma ta basu ba. Aliyu ya dafe kai sun kuyar ƙasa. Ita Ruma bata san rufi ba. Ko za ka kashe ta za ta faɗi gaskiya ne.
Duk yadda aka so yin sulhu, Baba Asiya ta ƙi yarda. DPO ya ce, yanzu madan so kike a kai ki kotu ke da wannan jikar take ko kuwa? Aliyu ya ce, yallaɓai, ta ƙirga abin da ta kashe. Insha Allah ba zai gagara ba, sai a biya ta. Sai da ta ji haka hankalinta ya ɗan kwanta. Ta lissafa kuɗi 35,000 ta ce a biya ta. Aliyu ya ce, yallaɓai, a nema mana sassauci. Wallahi yarinya nan marainiya ce. Kuma na gaya maka tana da matsalar ƙwaƙwalwa, ana kai ta shan magani. Ana ta abin da za a ci, ga karatunta, ga rashin lafiya, abin da yawa. Wallahi lafiya ta kalau. Ni ba na rashin lafiya sai zazzaɓi ko gudawa. Amma dai wata rana idan raina ya ɓaci sai na ji aljanuna sun tashi. Ƙarfi na ya ƙaru. Idan na kama mutum na dunƙule hannuna na dinga dukansa ko? Ba a magana. Da na ce na daina dambe saboda mama ta daina fushi. Ita Asiya ce ta janyo muka yi faɗa. Aliyu ce, dalla rufe mutane baki. Yallaɓai, ba ta da cikakkiyar lafiya. Headmaster ya ce, amma ai mu da kuka kawo ta makaranta ba ku gaya mana ba. Baba Asiya ko dagiya ta ba za ta rage ko sisi ba. DPO ya ce zai biya 20,000 a aljihunsa, su Ruma su biya 10,000. Yan kuɗin registration ɗinsa da Aliyu ke tarawa haka ya biya. Suka dinga ba da haƙuri shi da Ruma. Duk da wannan abu, Baba Asiya bata huce ba, don taso a zane Ruma. Sai dai bisa ga mamakin ta yarinyar sa'a ce da ita. Babu wanda ya dake ta, sai ma nasiha da DPO ya mata yana cewa, Aliyu, kaga irin wannan yaran? Idan aka yi haƙuri suna da ɓoyayyar baiwa da Allah ya musu, kuma al'umma za su amfana da su sosai. Ku yi haƙuri ku ci gaba da kai ta asibiti tana ganin likita. Da sauƙi tunda har tana zuwa makaranta. Sannan ku kiyaye abin da za ta riƙa kallo. Kai, wallahi ni babu wani likita da nake gani. Ni fa lafiya ta kalau. Wato ya Aliyu, kana nufin ni mahaukaciya ce? Harara ya watsa mata yana yi mata daƙuwa, suka ci gaba da magana da DPO. Bayan sun fita daga ofishin, headmaster ya ce Ruma ta zauna a gida. Sai wani satin sa duba su gani idan za su iya bari ta ci gaba da zuwa makaranta. Ta yi tsalle tana faɗin, alhamdulillah. Aliyu ya girgiza kai ya ce, mara hankali kawai. Takawar ka lafiya magajin Galadima. Allah ya baka yawan rai ya ja kwanan hajiya. Ɗaya daga cikin hadaman momi kenan da ta ware makogaro take ta zabga adon kirari kamar za ta dungura. Makogaranta ko zafi baya mata. Hannu ya ɗaga mata ya ci gaba da tafiya zuwa cikin falon. Sanyin AC ya cika ɗakin, ga ƙamshin turare da ya haɗu ya gauraye falon. Risina ma'aikatan da ke cikin falon suka yi a gare shi kamar sun ga sarki. Ya jinjina musu kai ya nemi wuri ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon. Ya shafe aƙalla mintuna 8 sannan ta fito cikin wata haɗaɗɗiyar shadda mai ɗaukar ido. Tana ganin Adam ta yalwata murmushin fuskarta ta ce, huta ka lafiya takawa. Fatan ana lafiya, kuma ina fatan ba a gaji da jirana ba, ina shirya ne. Girgiza mata kai ya ce, barka da wannan lokaci. Yau barka dai, an dawo lafiya, ya ibada? Alhamdulillah. Ta sake yin murmushi sannan ta ce, ai har na fara shirin zuwa da kaina na kwashi gaisuwa. Na ji labarin ka dawo, amma baka zo mun gaisa ba. Kuma har aka yi bikin gidan Turaki aka gama ban ganka ba. Ko jikin ne? Ya ɗaga idanuwansa ya kalle ta, amma bai bata amsa ba. Well, kun haɗu da Mahmud kuwa? Ya zo gari shi ma, har ya ma kusa komawa. Ya dawo lokacin kana Saudiya. Dama zuwa ne na gaishe ki, sannan in gaya su Fauziya ba na son yawan fitan nan. Yana kaiwa nan a maganarsa ya miƙe, ya fara taka sannu a hankali. Murmushi ta tafi bayansa da kallo. A zahiri mutum har mutum, amma a baɗini babu wanda ya san cikakken waye. Kamar bil adama kuma kamar wani abu daban. Da ni kike zancen Binta, sai na raba ki da komai, sai na tabbatar da na huce akan abin da kika min. Ta yi magana a hankali tana bin bayan taka da kallo. Ya kai tsakiyar falon Mahmud ya buɗe ƙofar ya shigo. Ganin junansu ya sanya suka yi tiris, suna musayar kallo, kamar abokan gaban da suka yi shekara da shekaru ba su haɗu da juna ba. Kallon kallo suka shiga yi wa juna, aka rasa wanda zai ba wani hanya. Muhammad ne fara janye nasa idanun ya wuce yana wani irin taku cike da rainin hankali. Ya ba Adam hanya. Cikin hanzari Adam ya bar falon yana jin wani abu na tsikara zuciyarsa. Adam na fita, Momi ta taso tana faɗin, Muhammad, ya haka? Me yasa ba za ka tsaya ku gaisa ba, kamar ba ɗan uwanka ba? Mahmud ya ce, Momi, ne bai ga abin da ya mun ba? Lokacin da ya sauke girman kai ya duka mani, wataƙila na fara sauraron sa. Haba Mahmud, shi ne fa gaba da kai. Ya za ka ce haka? Ni ba bana son a ce ina ingiza ka. Kuma ko ba komai ya ci sunan mai martaba. Ya cancanci ka girmama shi. Kuma idan Allah ya sanya sarautar mu ta dawo gidan nan, ka san shi ne magajin babanku. Shi zai zama galadima tunda shi ne babba.
Ya dubi Momi ya ce, ni wata sarauta ko wani abu makamancin haka bai dame ni ba. A naɗa shi sarki ma gaba ɗaya, wannan shi ta shafa. Look Momi, a bar wannan zancen, ni ba da lokacinsa. Bari in je in karya. Yana gama magana ya wuce ta. Yana ba da bayan Momi ta yi murmushi ta ce, har yanzu ina wasa na yadda nake so. Muhammad, dole in ɗarsa maka zaƙin mulki da ƙaunar sarauta. Sannan kuma a zo a rasa sarauta gaba ɗaya. Mu je zuwa. Kai jama'a. Shi fa duk gidan sarauta ya gaji wannan munafurcin da ƙulle-ƙulle. To ki dai taka a sannu, kuma Allah ya sa kar ƙanwa maza ta zo ta ɓata miki shiri. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni.